Bayan mummunar ambaliyar ruwa.
Za mu je mu ci gaba da tantance kamar yawan jama'an da abun ya faru da su, wanda suka sun jikata, wanda sun rasu, wanda kuma suka ɓata.
To hukumar agajin gaggawa ta jihar Neja a Najeriya ta yi ƙarin haske kan mutanen da aka ceto bayan kifewar wani kwale-kwale da ya janyo hasarar rayuka.
Ma'aikatan kwana-kwana sun samu sun iya ceto fasinja guda 26, na an samu guda 13 waɗanda wa'adi ya yi, akwai mutum takwas mata.
To a Nijar kuma za mu ji matakin Amurka na dakatar da ayyukan bayar da biza ofishin jekadancin ta da ke ƙasar. To amma duk kafin waɗannan da ma wasu rahotannin zan fara da labaran duniya. Shugabannin Thailand da Cambodia za su yi wata ganawa domin tattauna matakan zaman lafiya a Malaysia yayin da rikici kan iyakar ƙasashen ya shiga.